أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Juma'a mai albarka, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan rana na Juma'a mai albarka shine maganin kasuwa. Wannan sirrin na yan kasuwa ne. Idan ka san baka kasuwanci, gaskiya ba lalle ba ne ka yi wannan sirrin ba, domin wannan sirrin da za mu bayar a yau yana yi wa mutane waɗanda suke kasuwanci su ne yake yi wa aiki saboda su samu ciniki sosai. Idan baka samun ciniki a wajen kasuwancinka, ka yi wannan sirrin. In Allah ya so yadda, zaka sha mamaki yadda zaka dinga samun ciniki. Kowa zai iya yin wannan sirrin, ko mace ko namiji. In dai kana kasuwanci ko kina kasuwanci, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, zaka sha mamaki da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, to za ka iya tuntuɓa mu a kan namba wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Abin da muka bincika game da taurari shine, wato wace irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi. Kuma duk abin da taurarin ka ya kumsa, akwai abin da taurarin ka yake so, akwai abin da baya so. Domin idan kana aikata abin da taurarin ka baya so, ba lallai ba mutum ya samu nasara da wuri ba. Amma idan ka san duk waɗannan, insha Allah tsakanin kankanin lokaci kana yin sana'a da ya dace da kai, kuma ka san abin da taurarin ka yake so da abin da baka so, tsakanin kankanin lokaci insha Allah saka kai ga nasara da yardan Allah. Amma kafin ka ce zaka tuntuɓa mu, sai ka san wato ranar haifuwarka, date of birth ɗinka kenan, ranar da aka haife ka, da watan da shekaran, ko a miladiya ko a hijiriya. Idan ka san waɗannan, zaka iya tuntuɓar mu. Amma in baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na wajen bincike daban ne, daban-daban ne. Don haka ina so kowa ya san cewa Allah shi kadai ne mafi sani game da al'amura bayinsa. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun farin takarda, ana samun farin takarda guda biyu, farin takarda guda biyu, sai ka rubuta wannan aya a kan kowane farin takarda. Sai ka rubuta wannan ayan kafa bakwai. Wannan ayan da kuke kallon nan shine za a rubuta kafa bakwai a kan kowane farin takarda. Wannan ayan ita ce: "Awalam yarau anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun." Shine ake rubuta kafa bakwai a kan farin takarda guda ɗaya, sai ka kara wani kafa bakwai a kan farin takarda na biyu. Ina fata an gane. Na'am, sai a je a sami kasan gidan tururuwa guda bakwai. Misali yanzu, kasan gidan tururuwa gida bakwai ake so ka nema, waɗanda tururuwa suna rayu a ciki, ba waɗanda ba sa ciki ba. Gidan tururuwan da tururuwa suna cikin gidan, suna rayuwa har yanzu a ciki, shine zaka je ka samu kasa bakwai. Idan ka je gurin wannan gidan tururuwan, ka diba kasa kaɗan, ka je wancan ka diba kasa kaɗan, har guda bakwai haka. Idan ka gama dibawa, sai ka haɗe su, sai ka tankaɗe su. Idan ka tankaɗe, sai ka barbaɗa a kai wannan takardar da ka yi wannan rubutun, sai ka naɗe shi laya. Ba farin zare da bakin zare ake naɗa shi. Sai ka naɗe shi farin zare da bakin zare. Idan ka naɗa, idan ka ga dama, za ka iya je ka samo ka yi mai fata. Idan ka yi masa fata, farin fata, amma idan ka yi masa fata, sai ka samu wannan turaren farin miski. Sai ka samu turaren farin miski, sai ka shafa wannan laya.
Laya guda ɗaya sai ka rataya a kan shago, a saman shagonka, a wannan saman ƙofar nan, ko ka ajiye a cikin wani ko kwalba ko wani roba haka da yake da marfi, sai ka ajiye a wani ko lungu a cikin shagonka. Guda ɗayan da ya rage sai ka dinga sa aljihunka. Insha Allahu ciniki ba zai taɓa yanke maka ba. Kuma ga waɗanda ba su da shagon da suke yin talla ne, guda ɗaya sai ka sa a cikin kayanka, sannan guda ɗayan sai ka sa aljihunka, sai ka dinga talla. Insha Allah za ka dinga yin ciniki. Kuma ko mata ma, guda ɗaya idan kika sa a cikin gida, kamar matan da suke sana'a cikin gida, a cikin gidan da kike sana'a sai ka rataya ɗaya a saman gidan, guda ɗayan sai ka sa ko a cikin kuɗinki za ki dinga sawa. Insha Allah ciniki ba zai ƙara yanke maki ba. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Dan Allah, in dai kasuwanci kake buƙata, kana so ka dinga yin ciniki a kasuwa, da Allah ka je ka jarraba wannan sirrin. Insha Allah sai kun kira kun yi godiya, kuma sai kun yi godiya ga Allah. Albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu, ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya ba mu arziki masu albarka kuma masu yawa dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.